Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A Lagos, Sam Momsi ta hana Habib ganin amaryar shi, biki suke shiryawa kamar ba gobe. Wajen event uku suka shirya inda suka saki kuɗi sosai don ƙayatar da bikin. Sai da aka fara bikin sannan Habib ya fara sanya ta a idon shi. Ai kuwa tuni ya rikice ganin yadda amaryar tashi ta wani irin kyau kamar wata Balarabiya. Kwana 3 suka yi ana shan shagalin bikin da ya zagaye Lagos da ƙetarenta. ‘Yan uwan Husna ma tuni aka hana musu tafiya sai da aka gama bikin sannan aka sa su a jirgi. Aka mayar da su. Habib ma sai yau aka ba shi matar shi, ai kuwa ya darji amarci. Kamar ba gobe sai nan nan yake da Husna, yana jin santa mai zafi a cikin zuciyar shi. Haka ma Dad da Mamsi ba ƙaramin ƙauna suke nuna ma Husna ba, suna jin ta kamar 'yar da suka haifa. Husna kam ba ƙaramin farin ciki take ba, ta yarda tabbas wani hanin ga Allah baiwa ne. Cikin kwanaki ƙalilan Habib ya saye zuciyarta da zazzafar soyayyar shi. Ga iyayen miji kamar za su maida ta ciki, wanda tana da tabbaci da Aliyu ta aura ba za ta samu wannan farin cikin ba. Kwana 3 da gama bikin Abi ya ba wa Ammi umarnin ta tattara ta bar mishi gidan shi. Cikin tsananin tashin hankali ta tattara kayanta ta ɗauki babban akwatinta ta bar gidan. Direct gidan Aliyu ta nufa don ta shaida mishi. Duk da tana cike da mamakin shi, yau kwana 3 da bikin shi amma har yau bata sake saka shi a idonta ba. Ga shi kusan kullum sai ta ga Mu'azzam ya zo gidan. Ga shi kusan kullum sai ta ga Mu'azzam ya zo gidan sau biyu a rana. Lokacin da ta isa gidan ko kallon fat ɗin Husna ba ta yi ba, ta nufi fat ɗin Aliyu. Ƙofar falon a kulle take, a hankali ta fara bugawa. Tun tana yi da marmari har abin ya fara gundurarta ta fara bugawa da ƙarfi. Tana kiran sunayensu. A fusace Laila ta zo ta buɗe tana cewa wai wace irin naci ne wannan? Ganin Ammi ta yi shiru tana duban ta kamar ba ta taɓa sanin ta ba. Ammi kuwa washe baki tai ta ce, ba ni hanya mana in wuce Laila. Janyewa ta yi jiki a sanye tare da jin haushin zuwan na uwar mijin nata. Ita fa ba ta son a rinƙa takura musu, shi ya sa ba ta barin ƙofar ta a buɗe. Zama Ammi ta yi tare da ajiye akwatinta a gefe. Laila na tsaye a kanta ba alamar za ta gaishe da ita sai wani yamutsa fuska take. Gabaki ɗaya jikin Ammi ya yi sanyi a kan irin tarbar da Laila ta yi mata. Jiki a sanyaye ta ce mata, ina Aliyun yake ne? Bacci yake. Ta ce a taƙaice. To taimaka ki taso min shi, wata matsala ce ta taso babba. Ki yi haƙuri Ammi, ba na tashin shi in yana bacci. Daga haka ta juya ta haye sama ta bar Ammi nan sake da baki. Aƙalla sai da Ammi ta shafe fiye da awa 2 a falon sannan ta ji saukowarsu suna tafe suna dariya abinsu. Da sauri Aliyu ya ƙaraso ganin Ammi har ƙasa ya zube yana gaishe da ita kamar yadda ya saba. Bayan sun gaisa ne take gaya mishi abin da Abi ya mata tare da sanar da shi. Ta yanke shawarar za ta zauna wajensa har ta samu ta shawo kan shi, ta koma ɗakinta. Zai yi magana kenan Laila ta riga shi da cewa what? Ki rasa a ina za ki zauna sai gidana? Ina yaranki suke da ba za ki je gidajensu ba sai ni ce za ki zo inda nake ki hana ni walawa? To wallahi ba zai yi ba. Ni babu wata uwar miji da za ta so ta saka ni gaba da sa ido. Ta yi magana cike da fitsara, ni kike gaya wa haka Laila? Ina uwar mijinki kike gaya min magana haka bayan wulaƙancin da kika min tun ɗazun duk ba su ishe ki ba? To wallahi in taƙamar ki rashin mutunci to zan nuna miki gida gidan ɗana ne ba naki ba. Sha-sha-sha butulu kawai. He he he, ai wallahi Ammi kin yi saken da kika bari na auri ɗanki. Don wallahi kina ji kina gani ɗan da ni zai don wallahi kina ji kina gani gani zai gagare ki. Ta yi magana cike da shaƙiyanci don dama jiran wannan ranar take. Ba ta ganin girman Ammi ko kaɗan tunda ta nuna mata ita makwaɗaiciya ce. Kallon Aliyu ta ce Aliyu, a gabanka matarka ke min rashin kunya amma ka zuba ido kana kallo. Maraice fuska ya ce to Ammi ya zan yi tunda ke kika isko ta har gidanta?
Yanzu dai ki yi haƙuri ki zo na kai ki wajen Gwaggo Suwaiba. Na miki alƙawarin da kaina zan je in ba wa Abi haƙuri ya mayar da ke. Kallon mamaki Ammi ta mishi kamar za ta yi magana, kuma komai ta tuna sai ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "To shi kenan, tashi ka kai ni." A zuciyarta kuwa ta ƙudurta sai ta je wajen boka ta sa an warware abin da aka mata. Aka ma ɗanta, don ta san shi yake ɗawainiya da shi. A'a diya, ka dai ba ta kuɗin mota ta tafi, don wallahi ba na so ka fita. Haka kuwa aka yi, kuɗi ya ba wa Ammi ya ce ta shiga taxi zai zo daga baya. Ammi har da hawayen baƙin ciki ta yi lokacin da ya fara nadamar. Lokaci ɗaya ta fara nadamar abin da ta aikata, ga shi nan ba wan ba ƙanin. Ta rasa mijinta sannan ta rasa ɗanta. Amma tabbas sai ta sa an karya wannan asirin. Haka ta kwashi kayanta ta nufi gidan Gwaggo Suwaiba, tana tafe tana sharar ƙwalla tare da Allah wadai da hali irin nata. Wallahi ba zan taɓa barinsu su zauna lafiya ba. Hajiya Sabuwa, a sanadinsu na rasa komai nawa. A sanadinsu kishiyoyi suka ci galaba a kaina. Na yi alƙawarin sai na tarwatsa rayuwarsu ta yadda iyayensu har su mutu ba za su sake farin ciki ba. Dariya Hajiya Sabuwa ta keta da ita ta ce, "Haka nake son ki Hajiya Ni'ima, wallahi sam kar ki raga musu. Zan taya ki wannan yaƙin. To amma ta ina za mu fara?" I to, wajen bokana zan koma don wannan karon ya min abin da na ji daɗi sosai. Na wargaza auren Husna. Duk da a baya duk abin da zai min ba zai yi tasiri ba saboda waɗannan hatsabiban yaran. To amma yanzu tunda ba sa gidan ina ga komai zai tafi daidai. Kin san fa a da shi ya min aikin da na kama Alhaji a hannu, kuma ya raba shi da wannan ɗan uwan nashi tsawon shekaru. Ke har uwar shi ma sai da ya kai baya kula ta, amma a sanadin waɗannan shegun yaran suka lalata komai. Nan dai suka yi ta ƙulle-ƙullensu na yadda za ta kama Abi a hannu, sannan a lokacin ko uwar shi ba za ta sake morar shi ba, bare wani ɗan uwan shi. Alhamdulillah, komai ya yi farko to zai yi ƙarshe, kuma dama shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Sannan duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Cikin ikon Allah duk firar da suke yi a kan kunnen Abi, wanda yake tsaye bakin ƙofa, tun da ya zo wucewa ya ji abin da suke faɗa. Ya ja ya tsaya a wajen sai zufa yake yi tare da yi wa Umma Allah ya isa akan shiga tsakanin shi da ɗan uwan shi da ta yi, har ma da uwar shi a lokacin baya ganin kowa da gashin kai sai ita. Ai kuwa a zuciye ya shiga ɗakin yana huci. Gabaki ɗayansu sun razana, ba ma kamar Umma, tuni idonta ya fara raina fata. Nan Abi ya mata ta tas sannan ya sake ta saki biyu, a cewar shi baya jin zai ƙara zama da ita tunda yanzu ma so take ta tarwatsa mishi zuri'a. Hajiya Sabuwa kuwa tuni ta fece ganin kamar Abi zai dake ta. Umma kuwa ya rantse ba za ta kwana a gidan shi ba, haka tana kuka tana komai. Ta tattara komai nata ta nufi gidansu cike da baƙin ciki da alƙawarin ko ta halin yaya sai ta ɗauki fansa a kan Abi, kuma sai ya dawo da ita ɗakinta ko yana so ko baya so. Ammi kuwa ta je wajen boka a karya asiri, ya tabbatar mata da ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ta yi haƙuri. A lokacin ta yi kuka kamar ba gobe. Haka ta dawo gidan cike da damuwa, wanda hakan ya haifar mata da hawan jini mai zafi. Bayan shekara ɗaya. A wannan shekarar abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da sakin da Aliyu ya yi wa Laila. Bayan su Abi sun ga abin ya yi yawa suka kai shi wajen wani malami. Aka karya asirin. Tun daga lokacin ba shi da aiki sai kuka da damuwa saboda rasa Husna da ya yi. Ana haka Husna ta sauka lafiya inda ta haifi yara 'yan biyu, mace da namiji. Momsi da Dad da uban gayyar Habib kamar za su yi hauka saboda murna. Ranar suna yara suka ci Salma da Salim. Watan da ɗaya da haihuwa Husna ma ta haifi ɗanta ƙato da shi fari tas mai kama da mahaifin shi. Ranar suna aka sanya mishi Abdulwaris, haka suka ci gaba da renon yaransu cike da so da ƙauna. A lokacin ne Husna ta yi duk yadda za ta yi don ganin ta haɗa soyayya tsakanin Husaina da Abdulhakim. Allah ko ya taimake ta, tuni suka amince da juna, aka tsaida maganar aure a tsakaninsu. A lokacin bikin Husaina da Abdulhakim ne Allah ya haɗa Aliyu da Salma, ƙanwar Abdul ɗin, inda lokaci ɗaya suka fara soyayya kamar za su cinye juna. Su ma ba a jima ba aka yi aurensu.
Sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Darasin da yake cikinsa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka, saɓanin da yake cikinsa kuma Allah ka ba mu ikon watsi da shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.